الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 30 ga watan Ramadan ko 1 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 14 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 106 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu malam yana mana bayani dangane da matsayin magabata na ƙwarai dangane da 'yan bida'a. Za mu tashi gaba na shida inda ya ce: warawa aidan an Qatada annahu qala. Har ila yau an ruwaito daga al'imamu Qatada yana cewa: ya Ahwal, ya ce ya kai Ahwal, innar rajula idza ibtada'a biɗa, ya ce duk lokacin da mutum kaga ya ƙirƙiro bida'a, yanbaghi laha an tuzkar, wajibi ne a zuwa ambaci wannan bida'a, hatta yuhaddar, har ya zama an yi taka tsantsan da ita. Ma'ana, bayan da za mu ce ya zo da bida'a a sa mai ido, a ja baki a yi shuru ba tare da an yaƙi ita bida'ar ba. Dole ne a tunkare ta gadan-gadan, a yi fada da ita, a faɗi illanta, sannan a faɗi aibinta, a tsoratar da al'umma ita. An fahimta? Kuma ita bida'a ba a cewa wane da yake yana da kusanci da mu, ko shi wane da yake yana da wata irin daraja a cikinmu, ko muna da wata buƙata a wurin shi, ko kada a ce ana jin kanmu a waje, wai sai a ja baki sai a shiru mutum ya ɗauko bid'a yana ƙoƙarin yaɗa ta a cikin al'umma. Wannan laifi ne. Wajibi ne a ambace ta, a tsoratar da al'umma wannan bid'ar nashi. Yanzu misali, irin bido'in da wancan mutumi na Kaduna ya ɗauko na cin mutuncin malaman sunna da zagin hadisan manzon Allah, wannan bai kamata a ja baki a mai shiru ba. An gano wannan? Saboda abin da yake kwata-kwata bai da alaka da musulunci. Ba ma ka ce wai shi Ahlus sunna ba ne, dama shi zunzurutun ɗan bida'a ne, ba mutazile ne jalt. Son zuciya ya sa aka ɗauko shi aka sa shi a wannan kujerar. Ko jarabawan da aka yi ai bai ci ba, Malam Jafar ne ya ci. Siyasa ne kawai ya sa aka sa shi. Bayan da za a ce wai wannan ƙidahumin da ɗalibanmu ba zai iya kada su a jarabawa islamiyya ba, wai a ce wai sun yi jarabawa da Malam Jafar Mahmud Adam, wai ya kada Malam Jafar. Ai ko Kirista zai makin wannan jarabawan ya kalla ya san Jafar ya ci, ba ma musulmi ba. Kawai da an kalli siyasan wannan ɗan gidan malam ne, dan ana son a ba wani tsohon naji da haushi. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda yana ta gorace gorace, sai aka je sai aka ɗauko wannan ƙidahumin aka sa, wanda daidai da wasali bai iya sa ma mubtada da khabari daidai. Mun gano wannan da kyau ko? Bai iya sa daidai. In ka bibiye karatun da haka za a gani. Sannan ba ma waye sa mu karatun wasalin shi daidai ba, karanta shi ma ya fassara shi daidai bai yiwuwa.
Kawai yana da wasu ra'ayoyi ne da wasu tunani da wani damuwa a cikin ran shi. Wannan damuwan ne kawai ke za ke amayar da ita. Shi ya tsammanin don ya je yayo PhD zai zo ya samu Najeriya irin dajin nan ne, shine yanzu zai yi saran daji. Sai ya zo ya tarar da duk abin to wai san da ya bar ƙasar nan shi malami ne, yana ma harkan ilimi ne. Mun gano wannan? In ban da duhun kai ya kama 'yan ƙasan nan, bayan da za a wannan face mishi malami. To yanzu irin waɗannan maganganun da muke yi, sai a ce a ai shi ma Ahlus sunna ne. Wa ya ga muku Ahlus sunna ne? Ai dan gidan malam ne, dan gidan malam sai ya zo da ɓanna. Yanzu sai ka bi dan gidan Annabi Nuhu? Eh, baban shi ba annabi ba ne? Yanzu sai ka bi baban Annabi Ibrahim, ma dan shi ba annabi ba ne? Yanzu sai ka bi baban Sayyidina Ali, dan shi ba sahabi ba ne? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Yanzu sai ka bi matan Fir'auna, ai sai ka bi Fir'auna saboda matan shi Salaha ce yar aljanna. Duk irin waɗannan abubuwan ku, bayan da za a yi darajar wani da ya abu mai kyau ya kare wani mashirmanci, ba zai yiwu ba. To irin wannan dole a ambata kuma yan raddi, ba za a bari ba. Yanzu duk malaman nan da suke ma addini hidima, ya ya ce a zubar da su, sai ka ce to yanzu mu zubar da su mu ɗauke ka. Ne ce a ɗauki Malikiya, sai mu ce akwai inda Malikiya suka ce a zubar da kowa a ɗauke su. In haka ne, Malikiya ma fa zubar da ita za a yi, saboda ai Imam Malik ya zo ya samu Abu Hanifa ai. Haka ne? To kaga kenan cin da ya saba ma Abu Hanifa, Abu Hanifa yana da nashin mazhabin, shi ma zo da nashi, kaga sai a yi da Maluku kenan, sai a ɗauki wa Abu Hanifa, shi ma Abu Hanifa sai a yar cin da ya tadda tabi'ai malam sabai malaman shi. An gano wannan theory ne ko wanda dan ya tara wasu ƙidahumai waɗanda ba addini suka sani ba ko yake gaya musu. Ai ita Malikiya ita ce abin bi. Waye ce abu Malikiya? Waye ya ce abu Malikiya? Kawai an san ka ce mana wane ne. Ita fa cewa abu Malikiya yanzu a aji hadisin Annabi daidai yake fa da cewa in yas Allah ne, ba su da bambanci. Shi wancan ya ce a aji Allah a kama Inyas, wannan ya ce a aji Annabi a kama wa Maluku. Duk kafircin iri ɗaya ne. Shi wancan ya zagi Allah, shi kuma wannan ya zagi Annabi. Sai dai wancan ɗan ɗariƙa ne kuna jin haushin shi, wannan kuma ɗan malam ne kuna rarrafawa. To ko munafukai ne. An fahimci wannan da kyau ko? Imam Malik da kanshi yake cewa maganan kowa ana ɗaukanta kuma ana aje ta, sai ce magana Annabi ne ba a mata haka. Ita wannan garan gangariya ce. Allah shi kyauta. To kun ji irin yanda bidan ambace ta sai a mata raddi. To yanzu kaga duk wanda yake son wancan yaron wanda ya furfure saboda damuwa, yaro ne mana. Sa su da Ahmad Ibrahim biyu ke Kano ne? Eh, yanzu wannan haukan da yake yi da Ahmad biyu ke zai waɗannan maganganun? Sheikh Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, zai wannan sharɓaguwar? To waɗannan abubuwan bai kamata a riƙa bari ba. Kuma ka je ka zauna da shi za ka yi magana da shi ko bai iya kawo maka littafi ƙwaya ɗaya. Duk maganan da zai yi ba zai ce ga littafi ba. Kawai da ka zai maka magana sai ka karanto littafi tsaf sai ce bai yadda ba. To kawo wanda ya warware shi, a wai shi ne. Da haka ba ke magana da shi. In kai magana ce dan malam ne ba. Ka gana sa koma ɗariƙa da wayo. Kai ba ɗan malam ba, ko malam ne ya saba ma nasi ba za a ɗauka ba. Haka daga gane ko malam ne da kanshi, ka daina cewa wani ɗan malam. Shi malam har ya koma ga Allah cewa yake karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Abin da ake mai gidan Malam Abubakar Gumi shine fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u kulla shay'in. Komi ya bata kawai. Allah shi kyauta. Wa an al-Hasan qal, daga al-Hasan ya ce ahlul ahwa bi manzilatil Yahudi wan nasara. Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce 'Yan son zuciya matsayinsu ɗaya da Yahudawa da kuma Kiristoci, matsayinsu ɗaya, babu abin da ya bambanta su. Kun gano wannan da kyau ku? Ba abin da ya raba su. Ya'ani min jihati tamassukihim bima hum alaihi, ta ɓangaren yadda suke ƙanƙame abin da suke a kan shi, wa tarkihim sunan, da kuma yadda suke barin sunnoni. La annahum kuffarun, ba ana cewa kafirai ne su kaman Yahudu Nasara, tashbihi ake yi. Idan Yahudu ko ba Nasari ya ɗauki abu yana yi ganga ganga yake yin shi, ya riƙe shi gam ko ba daidai ba ne. To haka su ma ashabul ahwa'i suke. Yanzu da Allah ka je ka sami 'yan ɗariƙo da ke maulidi, za ga sallah ba ta da daraja a wurinsu irin yadda maulidi ke da daraja. An gano wannan? Shi kan shi maulidin da ake yi, wanda ake zama wuri ɗaya a ta girgiza kai ana tsaki, bai da daraja kamar maulidin zagaye. Duk ka haɗa maulidodin ba wanda yake da daraja kamar maulidin wa Inyasi. Haka suke duk irin waɗannan bukukunan da irin waɗannan shagulgulan, duk da haka suka ɓata addinin Allah. An gano wannan da kyau ku? Wannan ya sa da yawan kosu suna zuwa man da maganganu wanda nake tsawa nake nuna masa, amma shagube nake masa a fakaice. Jama'a, mu Ahlus sunna ne. Wannan manhaji na salafiyanci da kuka ji muna kan shi, jama'a, koya mana malamanmu suka yi. Ba burge mu kawai muka kama hanya muka shiga ba. Wasu na cewa malam in za mu fara tafsiri ko za mu rufe a kira taro a gayyaci manyan mutane. Wannan riye ne, wannan maulidi ne, bida'a ne. Dole na abubuwan ba za mu yi ba. Kun dai san muna da wanda za mu iya gayyato mu yi da abin da za a yi, ba za mu yi ba ne. Wannan ya saba manhajinmu ne. So don ka ce me za mu ce a cikin magabata na ƙwarewa yi, akwai wanda ya yi ba wanda ya to mu ba za mu yi ba. Za a ji a gayyato wasu manyan banza ne kawai, wanda na farko ran da suka zo aka gama wannan hayanin iskan za su tafi, ba su ƙara dawa ba sai da za a yi mai sanda za a kulle, ko ba shi ba ne? Kawai mutane zamanto ba su san me suke yi ba, suna yin abubuwa wanda bai kamata ba. Isa kada wanda ya ƙara ce mana mu zo mu irin wannan taron, don da haka suna irin waɗannan tarukan 'yan duniya ne wanda su duniya suke nema. Su sun mai da addini hanyar neman abun duniya ko hanyar neman shuhura. Ya samu ba wannan muke yi ba. Allah madaukin sarki ya samu dace. Kuma da wa suke koyi? Duk ba suna koyi Ɗahir Bauchi ne. Ɗahir Bauchi ne in zai kulle tafsiri ke gayyato jama'a gangan ko haka ne. Yanzu inda abin arziki yake yi, sanda ake tafsirin na tsawon kwanakin da yake cikin Ramadan, waɗannan gayyen jama'a sun zo? Eh, da zaman su wajen tafsirin shi na tsawon kwanakin da yake yi, amfanin da za su samu da kuma kawai wannan ranar da za su zo, wani ma har a tashi kawai ya zo tsaya, ko speaker ma ba zai ji ba. Eh, wanne ya fi amfani a wurinsu? Su je wajen tafsirin kwana 20 da kaza, ko wannan taron banza na wannan yinin ƙarshe? Rama wannan taron kasan shine za a gaya ma gwamnatoci da masu kuɗi da sauransu, za a yi rufe tafsiri, za su kawo gudunmawa, za su yi wa harka ne fa na cuta da damfara kawai. Shine yanzu Ahlus sunna su ma sai suka koya, da waɗanda ashabul ahwa'i ne su ma sai suka koya. To wa irin waɗannan rashin gaskiyan ne wake so mu ma mu zo mai inda raji a cikin shi. Amma ku san me waye su mu. Allah shi kyauta. Wa qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, Umar dan Abdul Aziz ya ce, idza ra'aita qauman yatanajawna fi dinihim bi shay'in, in kaga mutane suna warewa a cikin al'amarin addini akan wasu harkoki dunal amma, ba su shigo da al'umma, sai ga mutum biyu uku sun ware kuma harkan addini. Ya ce fa'alam annahum ala ta'asisi dalala, waɗannan suna assasa bid'a ne da ɓata. Yasa lokaci zan ga wasu daga cikinku, wane kira wane ya ware da shi yana mai magana, ɓatar da shi yake sai kuma shi ma ya ɓata.
Duk yaran da suka bata wanda muke tare da su a baya da irin wannan fa gagganawan ne ba shi ya batar da su, kowa shi ba ne. Anan za ga wasu daga cikin ku suna yi. Kuma duk wannan abin da za ga suna ko neman fa gina mu kai girma ne, neman matsayi ne, neman a samu wani kima da wani duk waɗannan hayaniyan banzan ku daina shi. An gano wannan? Kowa ya tunanin shi fa zai bi Allah ne, yana neman yardan wa? Ya neman yardan Allah ne akan duk abin da yake yi. Amma tunanin wai wani yanzu mai zai ji magana na ko yanzu man shugaba ko yanzu duk wannan ya cire fita a ranku. Wannan ɗabi'a ne na 'yan bid'a, ɗabi'a ne na ɓatattu, ɗabi'a ne na 'yan son zuciya. An gano wannan? Idan Allah maɗaukin sarki ya sa fice da jagoranta da suna zai same ka, ba zai ka nema ba, zai iya samun ka. Madira waɗannan abubuwan da kuke ku daina. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر الله ya ƙara musu yarda ya ce, ma kharajtu bi shay'in min al ma farihtu bi shay'in min al-islam ashadd farahan. Yace a musulunci ba abin da ya taɓa faranta mare matuƙa bi anna qalbi lam yadkhulhu shay'un min hadhihi al-ahwa. Yace irin yanda zuciya na bata karkata a cikin duk irin waɗannan soye-soyen zuciyoyi da ake magana ba. Allah ya duk abin da ake bai taɓa sha'awar waɗannan abubuwan ba. Za a kawo kaza, wani sai ya riga ganin muna kakkauce mu wasu abubuwa da ake kawo kamar mu ba mu da wayo ne. Waɗannan abubuwan muke gudu jama'a. Da abin da ya sa za ga abubuwa kuna kawowa sai in nuna muku shirme ne. Ni na san za mu mutu, wallahi ni na sani. Kaddar mun shiga cikin waɗannan abubuwan, ba biki ne za a yi ba, za a gama, ba kuɗi ne za a samu ba, za su ƙare, ba mukami ne za a samu ba, ba za ka sauka ka bar shi ba. To don me ya kamata ma kanka lokaci? Yi abin da zai amfani da kai a lahira kawai. Ba da yawa haka za a gan su. Yasa ina kallon kowa, kuma ina nan ina rubutu akan kowa. An gano wannan da kyau ku? Duk wanda baka zaton zan sama da shin kwaɗa shi da ƙasa, na riga na gama kwaɗa shi. Kun gano wannan? Kowa ya natsi ya zama ibadan lahi ikhwana. In kun ko to ba kwa ki gani ba. Kowa ya cire ma kanshi duk wani girman kai, duk wani jiji da kai, duk wani kwaɗayi, duk wani hange-hange. Jama'a da sunna ne. Allah ya kiyaye. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala yaji wa aqwamun yatrakuna min as-sunna misl hadha. Yace nan gaba wasu mutane za su zo, za su riƙa watsi da sunna kama haka, ya'ani mafsalil asbu'i, haka za su kama sunna. Kun gani? An kama ta haka dan kut a kutsara nan ayar, sai dan kama na ƙarin kut ayar. Kun gano wannan? Haka za su riƙa bari kaɗan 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 har me? Har sai sun gama da sunna duka. Mala ya ce fa in taraktumuhum, in kuka bar su suka ci gaba da haka, ja'o bi tammatul kubra, za zo da babban musiba, za zo da babban musiba. Kaɗan kaɗan za a ce ai mutane ba su saba da wannan abun ba, cin da ba su saba ba kar a kawo masu ruɗani. Jahilin ne shi, jahili me ake mai karantar da shi za a yi. Kai malami ka da ilimi ka cewa a bar mutane wai kar a kawo masa abin da ba su sani ba. To da ba jahili wannan makatin da kake ai bai san shi ba, sau ka daina. An bayyanta duk abin da kake in dai jahili kake lissafi da shi ko, to sai ka daina. Har sallah ma wani jahili zai ce irin yadda kake nan bai sani ba, to daina in shine ma'auninka. Yanzu annabi da ya zo da alkur'ani duk maka ba jahilai ba ne, eh ya sa ya biye masu, shi da jahilai ne a ƙi gaya masu kur'ani, a ƙi wa'azi. Ai amfanin ilimi shine a je a karanto abin da mutane ba su sani ba, sai me? Sai a sanar da su. Amma kullum kana gaya masu abin da suka sani, domin amfanin abin da kake faɗi. Yanzu dan Allah jama'a, waɗannan maganganun da muke faɗi tun da muka fara karatu littafin nan, mun faɗi irin su? Eh, to Allah shi kyauta. To shine sai mala ya ce walam yaktafi A'immata salafi bin raddi ala ahlil ahwa. Malamai magabata ba su kaɗaitu ko sun tsaya kawai raddi ga 'yan son zuci, ahlul biɗa, 'yan biɗa, waddala da bata, bal haddaru nasa min majalisatihim. Kaga zama da su sai da malamai suka hana. Walistimai ila kalamihim, hatta sauraron maganan ma. Dan biɗan yana wa'azi baka sauraron shi. Duk wanda kaga yan biɗa suna wa'azi suna zama suna sauraron su da yan son zuciya, ko yanda ka san zuciyan waɗancan take haka nasu take, iri ɗaya ne kawai. An fahimta? Duk wanda ka ga yana sauraron su, ai ina son jin me za su ce ne, ƙarya ne, munafiki ne. Tafiyansu ɗaya, ko lahira waje ɗaya Allah zai tada su. Zama da su zaman hira, wannan shari'a ta hana. Wani kasan ɗan son zuciya ne, abin da ran shi ta riya mai shi yake a cikin addini. Duk yanda kake da shi, duk yanda take ta komo, kowane irin gana da kowane irin zama ko ka katse ta. Amma da yake mutane yanzu suna bin addini ne a bisa ra'ayinsu da abin da zuciyarsu yake so, ba tunanin abin da ya dace da shari'a suke yi ba. To waɗannan abubuwan za ga mutane ba ruwansu ba. Kawai menene yake burge su, me yake ƙayatar da su, shine kawai za su tara suna yi, ko da ko wannan abin ba daidai ba ne. Malai ce faƙadar rawar Darimi wa Ibn Batta an al-Hasan radiyallahu anhu rahimahullah annahu kana yaqul. Al-Hasan al-Basri ya kasance na cewa la tujalisu ahlal ahwa, kakku riƙa zama da 'yan son zuciya, wala tujadiluhum, kuma kakku riƙa jinsu da gaddama ko wani musu, wala tasma'u minhum, ko in suna magana kuma kakku saurare su, ko sauraron su kakkai. Ma yanzu ga mutum ya ji dina waɗannan abubuwan, in ga tambaye zai ce ina yanke masa hanzari ne, a kai ɗan bida'a ne. Wa qadar wal ajurri wal lalakai an al hasan aidan anna rajulan atahu fa qala ya aba sa'id. Wani mutum ne ya zo ya samu Hasan al-Basri ya ce ya kai baban Sa'id, inni uridu an ukhasimuka, ina son mai gaddama da kai ne. Fa qala al hasan, sai al hasan ya ce ilaika anni, ta gaban waje, fa inni araftu dini, ya ce dan na san addini na, wa innaka wa inna ma yukhasimuka shakku fi dinihi, ya ce je ka, kai gaddama ne ke jan ka dangane da addini, kai baka san addinin ka ba ne, neman shi kake yi, ni ko na san nawa. Duk wanda ya zo yana gaddama yana musu, nema yake gane addinin, haka ne, je ka neme shi, amma na san inda nawa yake. Za ka maganar mu tsaya gaddama da musu, wai haka kawo hujja, ba wani dalilin akan wannan. Wani ya gamsu da kaza ke, to shikenan. An gane? Duk wanda zai gaddama da kai, shi ma addinin nashi ya shiga rudani ne, shi sa yake gaddama da kai. Dukan ku rudaddu ne, amma ni na san inda nawa yake. Simple as ABCD. Sakar wanda ya sake sa kai cikin rudani da rikici irin waɗannan ne yan sun zuciya. Allah madaukin sarki ya shirye da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.